بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا لهدي 1 ga watan 8 2022. A wannan rana, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu gabatar zuwa al'ummar musulmi baki ɗaya a cikin wannan tasha mai albarka, Guzirin Alkiyama, darasi mai taken abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gafarar zunuban bawa da shi na sati. Abinda Allah yake gafarar zunuban bawa na sati da shi. Abinda Allah yake gafarar zunuban bawa na sati da shi. Zunubanka na sati ga baki ɗaya kakaf, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka gafarar su. Da menene in kai Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi gafara wa'innan zunubai naka da ka aiwatar tsawon kwana 7? To za mu yi ta'akhirin wannan a jawabi ya zama shine daga ƙarshe. Kafin mu gabatar da shi, ga wasu fa'idoji daga ma'aikin Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya bayar zuwa ga dukkan al'ummar shi musulmi da su kula da gabatar da su, musamman a ranar Juma'a. Abu na farko, yustahabbu qira'atu suratul Kahf, an so karanta karatun suratul Kahf fi kulli jumu'a, a cikin kowace rana ta Juma'a. Rawal Hakim fil Mustadrak, Hakim ya rawaici hadithi a Mustadrak marfu'an, hadithi wanda ya rafa shi har zuwa ga Sayyidina Rasulullah, anna man qara suratul Kahf, cewa duk wanda ya karanta suratul Kahf yawmal jumu'a, a ranar Juma'a, adaa lahu minan nuri ma bainal jumu'atayn, abin da ke tsakanin Juma'a biyu, satin da ya bari da satin da zai zo, Juma'ar da ya bari da Juma'ar da za ta zo, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai haskaka mai su. Kowace rana za ta zama rana mai haske a wurinsa, rana ta farin ciki, rana ta samun nasibi, rana ta samun babban alkhairi insha Allah. Wa qad sahahahu al-huffaz, sashin marawaita hadisi, mahaddatan hadisi sun inganta wannan hadisi. Sannan abu na gaba, yustahabbu al-iktharu min ad-du'a yawm al-jumu'ah, an so ga mutum musulmi ya yawaita addu'a a ranar Juma'a. Bi hadithin rawahu Abu Dawud, sakamakon hadithin da Abu Dawud ya rawaita, hadithi na 1048. An Jabirin, an Jabir, daga Sayyidina Jabir. Wannan hadithi da Abu Dawud ya rawaita za a same shi a cikin sunan nasa kenan. An Jabir, daga Sayyidina Jabir radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qal, ya ce, yawmul jumu'ati 12 sa'a, ranar Juma'a tana da awa 12, kuma kowace rana ma abin da ke cikinta kenan na awoyi. In aka haɗa da dare sai ya zama awa 24. Yinin Juma'a yana da awa 12, in ji ma'aikin Allah. Fiha sa'atun, a cikin wa'innan awoyi 12 da suke a cikin yinin Juma'a akwai wata sa'a, akwai wata awa. La yujadu muslimun yas'alu Allah fiha shay'an, ba za a taɓa samun wani musulmi yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wani abu a cikin wannan awa ba. Sai manzon Allah ya nakara wani abu, kowane irin abu ne, ko ƙarami ko babba ko matsakaici, na duniya ko na lahira. In dai kai muwafaƙa da wannan awa daga cikin awoyin nan guda 12 na ranar Juma'a, illa a atahu, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan abin da yake roƙo. Da haka aka ce an so yawaita addu'a da naci a cikin yinin. Kowace awa ka tabbatar da cewa ka yi addu'a mai yawa, ka gabatar da buƙace-buƙacenka a cikin wannan awa. Don me? Don kai muwafaƙa da ita wannan awa wadda Allah baya ingije addu'ar bawa a cikinta.
Za mu ƙara ta'khiri, ma'ana jinkirin aikin da Allah yake gafarar zunuban sati na bawa da shi, mu bashi daga ƙarshe. Sannan wa yustahabbu al-iktharu bis salati ala al-mustafa sallallahu alaihi wa sallam, an so yawaita salatin Annabi Muhammad zababben Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin yini na ranar Juma'a. Akhraj al-Baihaqi fi sunani, Baihaqi ya rawaici hadisi a cikin Sunanul Kubra nasa, an Abi Umamah al-Bahili, daga Sayyiduna Abu Umamah al-Bahili, qal ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru alayya Za mu yi ta'akhiri, ma'ana za mu yi jinkirin aikin da in bawa yi shi Allah yake masa gafarar zunubansa na sati baki ɗaya. Wani irin aiki ne in yayi Allah zai masa gafarar zunubansa na sati baki ɗayansu? Za mu bar wannan jawabi zuwa ƙarshe. Wa yustahabbu al-iktharu bis salati, an so yawaita salati a tara shi cincirundo dam ala nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zababben Allah, tsiran Allah da amincinsa su ƙara tabbata gare shi da alayensa tsarkaka da sahabbansa masu biyayya. Akhraj al-Baihaqi, Baihaqi ya rawaita hadisi fi Sunan al-Kubra, a cikin Sunan al-Kubra, an Abi Umamah al-Bahili, daga Abu Umamah al-Bahili, qal ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru alayya, akthiru salata alayya, ku yawaita salati a gare ni fi kulli yaumi jumu'atin, a cikin dukkan ranar Juma'a. Ku tara shi ya fi tara wadda kuke yi a ranar da ba Juma'a ba. Salatin ku na ranar Juma'a ya fi salatin kowace rana da kuke salati a gare ni. Fa inna salata ummati, haƙiƙa salatin al'ummata da suke min, tu'radu alayya, ana kawo min su fi kulli yaumi jumu'a, a cikin dukkan ranar Juma'a. Faman kana aktharuhum alayya salatan, wanda ya zamo mafi yi min salati daga cikinsu, kana aqrabuhum minni manzilatan, ya zamo shine mafi kusa da ni a wurin zama, ya zamo mafi kusancin matsayi a gare ni. In kai 100 nai 101 na wuce ka, in kai 1000 nai 1001 na fi ka matsayi wurin ma'aikin Allah, in kai 10,000 ne 10,001 to na fi ka samun kusanci wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai miliyan ne miliyan da ɗaya na sha kanka. Haka ne. Wa akhraja Tabarani, Tabarani ya rawaci hadisi, wa Ibn Asakir da Ibn Asakir fi Mu'jami, a cikin Mu'jam nasa, wal Baihaqi fi Sunan al-Kubra, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam qal ya ce akthiru salata alayya lailatal jumu'a, ku yawaita salati a gare ni a daren Juma'a, Alhamis kenan da daddare, wa yawmal jumu'a, da ranar Juma'ar kanta. Fa innahu atani Jabra'ilu anifan, domin mala'ika Jibrilu ya zo gare ni ɗazu, min rabbihi azza wa jalla, daga wurin ubangijinsa azza wa jalla, faqal sai ya ce ma alal ardi min muslimin, ya Rasulallah ka sani ga saƙo daga Allah, babu wani musulmi a duniya yusalli alaika marratan wahida, da zai maka salati ɗaya tal, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, ko da ka wannan gajeren salati ne, illa sallaitu ana wa mala'ikati. Allah ya ce in faɗa maka face sai na yi salati ni da mala'ikuna alaihi gare shi ashran guda 10, ya ɗaya sai ne masa 10 ni da mala'ikuna. Da haka jama'a ga dama ta samu, ga ƙofa Allah ya buɗe, kada mu noƙe, mu kutsa kai mu danna. Allah ya mana muwafaqa. Wa qala al-imam as-Sakhawi dhukira an ibn Abdurrahman al-Muqri qala, Imam as-Sakhawi ya ce an ji daga Ibn Abdurrahman al-Muqri Ya ce hadartu fulanan wa zakara rajulan salihan min as-salihin. Shi Ibnu Abdurrahman al-Muqri ya ce na halarci wajen wani managarci daga cikin managarta, fi sa'atin naz'i, a daidai lokacin da ake shirin fitan masa da rai. Fawajadna ruq'atan tahta ra'si, sai muka samu wata takarda a ƙarƙashin kansa, maktuban fiha, an rubuta a wannan takarda, bara'atul li fulanin minan nar, kuɓuta daga wuta ta tabbata ga wani. Allahu akbar. Wa indama sa'alu ahlahu madha kana yaf'al, da suka tambayi ahalinsa wannan bawa salihi me yake aikatawa a rayuwarsa, fa ajaba ahluhu, sai ahalinsa suka ba da amsa, idza ma kana yawmul jumu'a, idan ranar juma'a ta zo, salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam alfa marra, sai ya haɗa wa ma'aiki salati 1000. Lidhalika, to jama'a kun deji yanda Allah ya yi da wancan haka zai yi da kai. In kai irin aikin shi, Allah zai maka irin abin da ya mishi. In ka fi shi sai ya ƙara maka. Lidhalika qala al-imam shafi'i, da haka Imam Shafi'i ya ce yustahabbu al-iktharu min as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli yawm. An so yawaita salati ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam a dukkan ranar juma'a. Wa yazdadu al-istihbabu akthar fi yawm al-jumu'a. Mustahabbancin tara salati a tara shi dam oba yana karuwa wannan mustahabbanci a cikin yinin ranar juma'a, wa lailatiha, da daren juma'a, Alhamis kenan. Wannan nukuda ta Imamu Shafi'i a tara hankali kanta. Ya ce lidhalika, don haka ne in ji Imamu Shafi'i, yustahabbu al-ikthar, an so yawaitawa, min as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, a yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fi kulli yawm, a cikin dukkan yini. Wa yazdadu al-istihbabu, mustahabbanci na a yawaita salati yana karuwa, akthar, oban salati, fi yawmil jumu'a, ranar juma'a, wa lailatiha, da kuma ainihin daren juma'a. Wannan kenan, Allah ya mana muwafaka. Sai kuma aikin da Allah yake gafarar zunubin bawa na sati da shi, wani aiki ne? Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaci hadisi, an Salman al-Farisi, daga Salman al-Farisi radiyallahu an, qal, ya ce qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yaghtasilu rajulun yawmal jumu'ah, mutum ba zai yi wankan juma'a ba a ranar juma'a, wa ya tatahharu man istata'a min tuhur, ya samu tsarkakuwa gwargwadon ikon shi, ya tsarkake jikinsa da kyau da kyau, wa yaddahinu min duhuni, ya shafa mai daga irin man da Allah ya sare masa, aw ya masu min tibi baitihi, ko kuma ya shafa daga turaren cikin gidansa, thumma yakhruju, sannan ya fita zuwa masallaci, fala yufarriqu bayna ithnayn, ya fita dan Allah, ya tafiya mai kyau wadda Allah zai bashi yarda, tafiyar da ba zai haɗa wani da wani faɗa ba, ba zai raba tsakanin wani da wani ba, ko wata da wani ba, ko wata da wata ba. Shine fala yufarriqu bayna ithnayn, kada ya annamimanci, kada ya gulma, ya raba tsakanin wani da wani. Ko zai magana daga gidansa zuwa masallaci, sharaɗi ya faɗa alkhairi. Thumma yusalli ma kutiba lahu, sannan ya je ya sallaci abin da aka rubuta masa, aka wajabta masa, ita ce sallar juma'a. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, sannan ya tsit, ya shiru a daidai lokacin da liman yake huɗuba, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra. Duk wanda ya cika wa'innan sharuɗa, ya wa'innan abubba, ya sani an yi masa gafarar zunuban da ke tsakaninsa zuwa wata juma'ar ta daban. Na haka fala na tasahalu bi hadha al-fadl ilahi, wannan falala ta Allah kan mi sakaki da ita ya jama'a, falala mai gwabi. Fa innaha babun fataha Allahu lana, ƙofa ce Allah ya buɗa mana, liyara man yatlubu dukhulaha, ya ga waye ke neman shigarta. Allahumma ja'alna min dakhiliha, Allah ka tabbatar da mu cikin masu shigarta. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.